Fito daga Makka za su dawo Madina don tsira da imani. A lokacin an wajabta hijira, dole ne a yi. Da suka kai wannan wuri, wato qabla maqdami Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, kafin manzon Allah ya iso, su sun riga shi zuwa, shi ya taho ne tare da Abubakar. Kana ya ummuhum Salimun, Salimu ne limaminsu. Salimu shi aka sa ya zama yana jan su sallah. Maula Abi Huzaifa, shi kuma Salimu maula Abi Huzaifa ne, wato tsohon bawan Abu Huzaifa. Ya yanta, Abu Huzaifa ya yanta shi, yanzu ba bawa ba ne, shine ya zamo maula. Wa kana aktharuhum qur'anan, shi ya fi su haddan Qur'ani. Wanda yake da izu 40 zai ja mu akan wanda yake da izu 30 30, wanda yake da izu 50 zai ja akan wanda yake kaza. Haka wanda ya haddace duka shi za mu sa ya zamo. In sun daidaita a hadda dukkaninsu da ƙarfin hadda, sai kuma mu duba kamar yadda muka ji a baya, wane ne mai bi da wannan, waye mai bi da wannan, haka duk ma'auna. Don muhimmancin limancin shi sa aka sa ma'auna su akan marahil daban-daban. حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى حدثنا شعبة قال حدثني أبو التياح عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اسمعوا وأطيعوا وإن استعمل حبشي وكأن رأسه زبيبة. Koda kanshi kaman zabiba, baƙin fata, Habashi, mutumin Ethiopia ko Habasha ko mutumin Afirka, to ku ji ku yi mai da'a a limanci, a shugabanci, duka ku ji. Bai ma'ana ko da baƙin fata ne limamin Larabawa za su bi sallah. Ba wani babban malaminmu nan na ƙasan ya ce baƙin fata ƙasƙanci ba ne? In ka ce annabi baƙin fata ne za a kashe ka? Ko ba ku sani ba? To mahama kana al'amuru dai, wasu na ɗaukan baƙin mutum ƙasƙanci. Duniya ma gaba ɗayanta ta ɗauki baƙi ƙasƙanci ne. Kai, ko a cikin fararen, wanda ya fi fari an fi girmama shi, wanda ya fi baƙi ya fi ƙasƙantuwa. Ko da uwarku ɗaya ubanku ɗaya, wannan Hassan fari, Husaini baƙi, to Husainin bai da kiman Hassan a wurin mutanen duniya, ba a wurin malamai ba, ba a wurin addini ba, ba a wurin Allah ba, a wurin mutane. Mu fa laifinmu da yawa, ga mu baƙaƙen fata, ga mu musulmi. Baƙin, wato baƙin jini kan baƙin jini. Wallahul musta'an. To wannan mahangan kuskure ne fa. Duk da malami, babban malami ya ce ba a cewa da annabi baƙin fata. In ka ce annabi baƙin fata ne za a kashe ka. Yana da buƙatan dalilai kan dalili kan dalili kafin ya gamsar da wannan hukuncin a zukatan mumini. Malamai da dama sun tafi kan Luqmanul Hakim baki ne. Luqmanul Hakim baki ne, annabi ne ba annabi ba ne, ba shine gaban ba. Amma dukkanin littafin tarihi da zaka ɗauka na Luqmanul Hakim, ban taɓa tsammanin zaka samu wani wanda zai ce ba baki ba ne. Suka ma siffanta shi da hancin shi a liƙe ki, labbansu manya-manya, siffan baƙin mutum sosai. Sun ce mutumin Sudan ne. Yadda ya kasance, mu suran ka'ida ba matsala ba ne, zuciyarka ne kai. Domin inna akramakum indallahi amma shine atqakum. Dan haka babu kaskanci da bakin mutum, wai baki yana jan Larabawa sallah. Ko da yake wasu ba kalan ba ne, ƙabilar ce kawai. Na tuna wani abokina, farin ba Amurke ne, sunan shi Aaron asali, ya dawo da shi Harun da ya musulunta. Ya zo yana jan sallah, sai Laraba suka zo za su bi shi, sai wani ya bubbuge, amma ba ɗaliban ilimi ba ne ba, amawan gari ne, ya buge shi ya ce ajami, ajami, ajami. Shi kuma ya ji, sai ya fusata, ya ce wannan Larabawa suna mun nuna mai wannan hali, shi ya ma fasa suna Harun ɗin, saboda ba dole ne ya suna da Larabci ba. Ya ce ya koma asalin sunan shi. Sai dai da dai ka haƙura dai bar Harun ɗin, karka kula waɗannan jahilai ne, jahilai ne wannan. Menene aka ce mana game da hukuncin jahilai? Shine itiradi za ka yi kawai, iradi za ka yi kai da gare su. In ka biye musu za su baka haushi. To ala ayi halin dai wannan ba wani dalili ba ne a ce baki ba zai abin nan ba. Wasu sun fada da bayanin suka ce kuturu ba zai yi ba, gurgu ba zai yi ba, makahu ba zai yi ba. Wannan ba gaskiya ba ne aizo, saboda Annabi sallallahu ya nada ran Ummul Maktum ya zamo mana limami, yana jan sahabbai sallah, ko makaho ne. Dan haka babu laifi makaho ya ja sallah, ko kuturu ko gurgu. Gurgu idan bai iya miƙewa zai yi sallan shi a zaune. Wannan shine fattaqullaha mastata'tum. Kuma Allah ƙa'ida ta fiqh tana gaya mana, iza saqata ma auhaba saqata ma aujaba. In dai abin da Allah ya baka na baiwa ya karɓe, to abin da ya wajabta ma baiwan ma ya faɗi. Dan baka iya tsayuwa da kafafunka, tunda yanzu Allah ya zama da kai gurgu, to a zaune za ka yi sallah, a zaune kuma sallanka daidai. To wancan hadisin na cewa in liman ya sallah a zaune duk ku yi sallah a zaune, mun ji a darasinmu na baya cewa a ƙarshen rayuwar Annabi sallama ya sallah a zaune kuma duk saura a tsaye, kuma bai ce musu su zauna ba. Da wannan magabata suka ce za mu yi aiki ne da ƙarshen aikin manzon Allah sallama, cewa za a bari liman zai iya sallah a zaune, na baya kuma suna tsaye. Shi ne ƙarshen aiki. Wancan ya faɗo daga doki ne sallallahu alaihi wasallama, ya samu matsala bai iya miƙewa, yana sallah suka biyo shi, sai ya musu ishara da hannu, duk ku zauna kuma kamar yadda nake sallah a zaune kuma ku ya zaune. Amma daga baya ciwon shi na bankwana da duniya ya yi sallan shi a zaune, Abubakar na sallah da sallan shi a tsaye, bai ce mai zauna ba, ko mutanen masallaci ba ba a ce su zauna ba, duk aka yi sallah a haka. Da wannan ake ganin aikin ƙarshe na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a yi sallah a tsaye ko da liman a zaune yake. Wasu suka faɗi da bayanin da yin gidan sama, liman zai iya tsaya a sama ko kuna ƙasa, ko yana ƙasa ko kuna sama, la yadurru insha Allah. Sun fi ƙarfafa dai ya tsaya a ƙasa, sauran suna sama. Wannan duk baya cutarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallah akan mumbarin shi mai hawa uku, yana sama su suna ƙasa, dan ya koya musu sallah su ga yanayin yadda yake zama. Ya juyo ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Baya cutarwa dan kana sama ko kana ƙasa insha Allah. Babun idza lam yutimma al-imamu wa atamma man khalfahu. Babu idza lam yutimma al-imamu wa atamma man khalfahu. حدثنا الفضل بن سهل قال حدثنا الحسن بن موسى الأشيب قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يصلون لكم فإن أصابوا فلكم وإن أخطأوا فلكم وعليهم. Malamai suka ce ana nufin a nan wurin idan ya zamo a lokacin sallah ba sa cika lokacin sallah ake nufi. Idan lokacin sallah yayi, domin akwai wani hadisi na daban da al-Imam Nasa'i ya ruwaito wanda sahabu Annabi Abdullahi dan Mas'ud ya ba mu labari a hukunce, kuma hadisi ne hasan, kamar yadda Hafiz bin Hajar Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari, cewa zamani zai zo gare mu wanda za su riƙa sallah su limamai da shugabanni kenan ba a lokacin sallah ba, wato za su riƙa sallah ba a lokaci ba, wa in ma a yi azahar ba a lokacinta ba, ko a yi garaje a yi ta kafin lokacinta, ko kuma a yi jinkiri bayan lokacinta. Misali subahi kafin alfijir ya fito, ila kalanda ta nuna kawai sai su yi zato cewa daidai ne, sai su bi kalanda, kuma alfijir bai fito ba a hakika, Akan samu haka, ko kuma su yi jinkiri har sai bayan rana ta leko wurin ƙarfe 6 da ɗan wani abu, sannan su yi sallah. Ta yiwu limami ne shine shugaba, shine limami. In bai fito sallah ba, ba za a yi sallah ba. Sarki ko gwamna ko wani a lokacin da shugabannin mulki su ne shugabannin addini, ba su fito sallah ba sai wani lokaci na daban, sun tashi bacci ko na abu, suna sallah ba a lokaci ba. To a wannan hadisin manzo Allah sassan yake cewa ku yi sallan ku a gida, sannan ku yi sallah tare da su, sai ta zama muku nafila. Hadisi ne hasan, kamar yadda shi Hafiz ya hassana shi, ya tabbatar da shi. Ku yi sallan ku a gida a lokaci, sannan lokacin su kuma ya ku fito din ku yi sallah tare da su, ta zama muku nafila. To suka ce wannan shine abin da yake nufi na yin sallah, wato in ba su cika ba, ba su cika lokaci ba, ku sai ku cika. Sun gabatar da shi da wuri ko sun jinkirta shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yusalluna lakum, waɗannan limamai ko shugabanni za su riƙa muku sallah, fa in asabu falakum, in sun dace to kuna da lada, in sun dace to suna da lada, kuna da lada, kun yi daidai a lokacin da ya dace. Wa in aqta'u falakum wa alaihim, amma in sun kuskure fa falakum kuma wa alaihim. To wannan yana nuna sauƙin addini. Alhamdulillah da Allah ya sa mashi sauƙi, abubuwa da yawa sun zo mana da sauƙi, saɓanin Bani Isra'ila da sauran addinai da yake da tsanani. Babu imamatil maftun wal mubtadi. Babu imamatil maftun wal mubtadi. Imam al-Bukhari ya ce ga babi na limancin maftun, wanda da gashi yana hana ku ɓanna, yau kuma gashi a cikin ɓanna. Wal mubtadi shine maftun, fitina. Allah kar ka jarrabe mu da fitina wallahi. Sake abokai ko yana jefa mutum cikin fitina. Abokai sun fi tasiri, ba wai aboki wanda zaka je gidan shi ya je gidanka ba, wanda kuke hulɗa da shi shine nake nufi, sahib. Su suke tasiri a rayuwar mutum. In kuka sake abokai kuka koma waɗansu, ƙila ka je karatu wani wuri sai ga wani mai ƙoƙari a ajin, amma kuma ba mutumin ƙwarai ba ne, kai tun da karatu ya kai ka ce kai abota da shi, to za ka zama maftun ba da daɗewa ba. Ko kuma ka je koyon sana'a wurin wani mutum wanda yake ba na ƙwarai ba, shi ma ba da daɗewa ba za ka zama maftun, wanda aka fitinar da shi da wani abu. Sabubban zamar da mutumin kirki maftun suna da yawa. Ko wata mata ce ka makale ma kana so ka aura, ita ma za ka yi zama maftun. Duk dokokin addini ka karya su saboda ita. Duk abin da ka kallafa ma ranka kana so, za ka yi zama maftun game da shi. Ko shugabanci kake so, za ka yi zama maftun. Wato maftun shine mutumin da da yana kan hanya mai kyau, yanzu ya kama hanya ba mu gane mai ba. Da yana cikin Ahlus sunna, yanzu yana ɓata Ahlus sunna. Da yana kamsu salawa cikin masallaci, yanzu baya zuwa sallah jami'i. Abubuwa da yawa dai, da yana hanya, yanzu bai kan hanya. Shine maftun. Ya matsayin limancin shi? Wal mubtadi, da dan bid'a. Dan bid'a sananne ne, kullum magana muke kan dan bid'a, kamar ma ana cewa ya laitahu sakat. Don haka ba sai mun ƙara bayani kan ɗan bid'a ba. Qala al-Hasan, Hasan yake cewa salli wa alaihi bid'atuhu. Hasan al-Basri ya ce yi sallanka ka ƙyale mai bid'a shi can. Ai da ba mun karanta a lokacin da muke karanta usulus sunna, al-Imam Ahmad ya zo mana gaban cewa ana sallah bayan dan bid'a. Ahlus sunna sun yarda da wannan. Wanda ma ya ce ba a sallah bayan dan bid'a zai zama wa dan bid'a, saboda ba haka Allah ya tsara rayuwa za ta gudana ba. Duk duniya Ahlus sunna ai ba zai yi ba. Duk shugabanni adilai ba zai yi ba. Shi yasa aka ce mai haƙuri da zalunci su. Dan aka ce wai su shugabanni dole su zama adilai, wane ne bai zaluntan kanshi shi kadai? Babu ma alhakin matan shi ko 'ya'yan shi a kanshi shi kadai.
Shi kaɗai ya kula da kanshi, bai zaluntar kanshi, wane ne?